Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wa ala alihi wa ba'd. Yan uwa bayan Allah, yau ma kamar kullum, kada ya amanta muna cikin tsangayen nan ta ƙiyamun laili. Bayan sallah ina bayan Allah ina ƙara maimaita muku. Kar ka bari sakamakon ƙiyamun lailin nan ya wuce ka. Kar ka bari ka ce kana shagalgalu ko wani aiki zai sanya ka bar liman ka tafi neman duniya. Bayan Allah, lokaci ne ƙarami. Bayan Allah, in ya wuce fa ya wuce mu kenan. Kuma mai ganin baɗi sai mai rai. In Allah ya ga dama, yau ai da yawa wani da shi ake fara azumi, amma kafin tsakiya ya mutu. Wani da shi ake fara azumi, da kafin ƙarshe ya zo ya rasu. Wani sai an ce maka yau ake cika ciki, gobe a waye gari ba da shi za a je idi ba. Ashe kamata ya yi bayin Allah na gargaru, ka yi ƙoƙari ka dage wannan sallah da ake yin ta ko ta farkon daren nan wadda ake ce mata tarawihi, a yi da kai. Duk wani abin za ka sanya ɗan uwa, to ka tsabbace ka bar shi a gefe sai an gama. Duniya tana nan, sai bayan ka wuce ma a kawo sababbin ayyuka ko kayan duniya wanda baka nan ma za a yi. Yau ai manzo sallallahu alaihi wasallama ana ayyuka da yawa a yanzu na duniya wanda baya nan ake yin su, bai ma san su ba. Ashe kamata yi a ce dan uwa, sahabbai irin aikin su da suke yi, kaga bayan mun yi bayani cewa su saboda da nacewarsu a cikin sallar dare har ma suna cewa manzon Allah ya ƙara musu, sai da ya ce musu a'a, ai idan mutum ya yi sallah da limaminsa har limamin ya ce assalamu alaikum ta ƙarshe, an rubuta mai sakamakon wanda ya raya dare tun daga farko har ƙarshe. Su suna neman abin ne, nema suke a ƙara musu, nema suke su yi, ba sa gajiyawa akan wannan. Bayan Allah, anya kuwa za mu da su za mu sami gida guda gobe kiyama, ko dai wani abu ne muke yi ba irin nasu ba? In ko ba aikinsu ba irin namu ba ne, zai yi wahala a ce mun samu dacewa. Kar ka manta ina gaya maka, wallahi billahi, duk wanda ya koyi, duk wanda ya yi wani aiki saɓanin irin na annabi, ba annabi ce yi ba, wallahi na samun tangarɗa gobe kiyama. Wanda ya bi annabi ne kadai ake da garantin cewa wallahi zai samu dacewa. Alqur'ani ya ce wa in tuti'uhu tahtadu, wallahi duk wanda ya bi annabi ya shirya, amma duk wanda ka bi kana iya samun tangarɗa bayan ƙasa. Ashe sakamakon haka yan uwa, ka yi ƙoƙari ka dage wajen yin sallar dare. Idan an ka ce maka 10 na ƙarshe ya zo, to ka tsaya tsayin daka a ce da kai ake yin tahajjudin nan, za a yi tarawihi da kai. Idan ka je ka yi bacci ka tashi, to kuma sai ka zo a yi tahajjudi, ko kuma a'a ka ɗan baccin ya zama tahajjudin kaɗai za ka yi, duk babu laifi. Wannan shi ake buƙata. Amma kar ka yadda a ce ana sallah kai kana bacci, kuma a ɗan wani lokacin sai ga al'umma har faɗa suke da al'umma wai cewa su ana hana su bacci. Ya kai bawan Allah, ka yi kwana 365 kana bacci, 10 ne kaɗan, kwana 10 ne kaɗai za a dame ka. Duk wa'incan kwanukan da kai a baya, ɗan uwa, kana baccin koko wani abu ne kuma kake daban. Don Allah, don Allah, kar ka yadda ka yi faɗa da abin da manzon Allah ya sunanta. Sannan kuma idan ba ka yi ko ba za ka iya ba, to kar ka hana masu yi su yi. Idan za ka iya ka yi, idan ba za ka iya ba, don Allah kar ka yi kokowa da cewa sai wasu yi. Don akwai bayan Allah da gargaru da yawa mu a garinmu wanda su abin suke shine ba za su yi tarawihin ba, ko kuma a'a tarawihin ma ba sa iya. To mutumin da bai sallah asuba, ya za ka ce mai ya fito ya tahajjudi? Amma akwai bayan Allah su sallar isha'i kuma su yi tahajjudi. Kaga wannan baka iya hana su. Don Allah ina gaya maka dan uwa, kar ka yadda ka yi faɗa da sunnar da manzon Allah ya sunnanta kafin ya tafi. Idan ko za ka yi kokuwa da abin da manzon Allah ya rubuta ya ce ana yi, to ina gaya maka ƙarshen ka ya zo, kuma wallahi da ɗai ba ka iya samun cin nasara a bayan ƙasa. Saboda haka ko ka yadda ko ba ka yadda ba, idan kai garin ku ka hana saboda kana ganin ka da iko, wallahi billahi wasu na can suna yi. Wasu sai su fake da wasu irin ɗabi'u da al'ada cewa to ai mu saboda 'ya'yanmu mata ne ba ma son aje a yi kaza. Ɗan uwa, 'ya'yanku mata da ake zama da su ake taɗi a kai ƙarfe 11 da azumi ake yi. 'Ya'yanku mata da ake musu ciki.
Da azumi ake yi? 'Ya'yanku mata da ake musu fyaɗe, da azumi ake yi? Bayan Allah, idan kana son kai magana a wannan ƙadiyya ta ainihin 'ya'yanku mata suna zuwa sallah, abin da ake shine sai ku hana, sai ku zo ku tsare su, saboda kwana 10 ne kawai. Amma don Allah kar ku hana mata zuwa sallah, tunda manzon Allah ya yi, ku matan sun yi, bai kuma ce kar su yi ba. Saboda haka ashe idan ka ce kai a zamaninka kana ganin ba za a yi ba, dan kawai kai mai mulki ne, dan ka da mukami a bayan ƙasa, kana ganin ba za a yi ba, to sai Ubangiji ya baka. Kuma wallahi duk wanda bai yi ba, zunubin yana kanka, don kai ne ka hana a yada sunnar ma'aiki salama. Ina maimaitawa, idan ba za ka yi ba, kai zaman ka a gida, amma kar ka hana wani yayi. Idan ba kan lafiya, kar ka yi. Idan wani ya ce zai yi, kar ka dame shi. Amma kai ba ka yi ba, kuma baka bar wani yayi ba. A tsammaninka aikin da manzon Allah ya sunnanta da babu alkhairi zai ce a yi? Ashe abin da ya kamata, dan uwa, don Allah ka tsaya tsayin daka ka yi aikin da ake buƙata. Ka tsaya tsayin daka, kar ka bari har wannan yini ko kuma ainihin tarawihi ta wuce ka. Duk abin da kake yi, ka tsaya ka yi. Dan uwa, kar ka yadda 10 na ƙarshen nan a ce maka wai kai ba kai tahajjudi ba, ko kuma ka fara ka tafi gida, liman bai ce assalamu alaikum ba. Babu shakka ba za a rubuta maka sakamakon lada na wanda ya kiyamun laili ba gabaki ɗaya. Allah kai ne mai iko akan haka, mai iko akan komai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.